ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بقي ga watan Ramadan, hijira 1444, 29 ga watan uku, 2023. Muna nan a cikin suratul Baqara. Za mu tashi aya ta 216 da ta 217. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفره والمسجد الحرام وإخراج أهله أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يركم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم، فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 216 yana bayyana mana abin da ta wa mu'minai na yaƙi. In ba ku manta ba, aya can da ta gabata kafin wannan, Allah ta'ala ya ce am hasibtum tadkhulul jannata lamma ya'lamu alladhina khalaw. Mallaka maka baka arziki, kuma a gaya maka yadda za ka sarrafa arzikin. Akwai sussa Ya kasa mutanen duniya kashi biyu. Ismun ya'lamun. Ya wajabta wa waɗanda suka sani su sanar da waɗanda ba su sani ba, kuma i wajabta wa waɗanda ba su sani ba su tambayi wanda suka sani. To in kaga duniya ta zauna lafiya, to masu sanarwa suna sanarwa, marasa sani suna tambaya. In kuma kaga al'amari ya rikice, to ɗayan biyu ne ya faru: ko dai masu ilimi sun daina koyarwa, ko masu koyo sun daina koya. To sai a wayi gari ilimi ya koma baya. Da aka ya ce wani hirsu sahabati ala as-su'ali anil ilm, sahabbai sun sa kwaɗayi sosai wajen tambayar abin da ya shige musu duhu. Wa qad waqa'a su'aluhum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil Qur'an akthara min 12 marra. Irin wannan tambayoyi sun zo a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban wanda musulmi suka wa manzon Allah alaihi salatu wassalam kusan so 12. Wasu tambayoyin ba musulmi ne suka yi ba, amma dai an haɗa ga baki ɗaya na musulmin ya kai kamar 12. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj, yas'alunaka ma za yunfiqun, yas'alunaka anil khamri wal maisir, wa yas'alunaka anil yatama, yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan, yas'alunaka anil Anfal, da makamantansu. Irin kuma yas'alunaka anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfan, yas'alunaka an zil qarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, yas'alunaka anis sa'a, yas'alunaka anis sa'a. Sauran tambayoyi da aka wa annabi alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da amsa. Daga ciki akwai anna min husnil ijaba, yana daga cikin kyakkyawar amsa tambaya, an yazida al-mas'ulu ala ma yaqtadihi su'al, ka ƙarawa mutum amsa akan abin da ya tambaye ka. Yasalunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqatum min khairin, sai aka buɗe musu ƙofa akan abin da za su ciyar da wanda za su ciyar da kuma fuskokin da za su ciyar. Na uku, fadlul infaqi alal walidain. Mun ji falalar mutum ya ciyar da iyayensa, ya kyautata ma iyayensa da arziki da wadata da buɗin da Allah ya masa, ya ciyar da iyayensa, wal aqrabin, ya kuma ciyar da makusantansa. Wa annahu muqaddamun alal fuqara wal masakin, ciyar da iyaye da dangi shi ake gabatarwa akan ciyar da talakawa da miskinai, domin na kusa da kai ya kamata ka fara yayyafawa ko ka jiƙa shi da arzikin da Allah ya maka. Li'anna Allah ta'ala bada'a bihim, domin da su Allah ya fara. Wala yubda'u illa bil ahammi fal aham, amma ana farawa da mafi mahimmanci sannan mai bin sa. Sannan na huɗu, anna lil yatama haqqan, marayu suna da haƙƙi fil infaq, a ciyar da su. Haƙƙi ne a cikin dukiyarka ka ware wani kaso ka ba wa marayu, wannan wajibi ne. Walau kanu aghniya, ko da ku su marayu nan suna da wadata ta fuska. Li'annahu khassahum bizikr, domin Allah ya keɓance su da ambato. Thumma zakara ba'dahum almasakin, sannan ya ambaci talakawa a bayansu. Zaka iya samun maraya ya haɗa haƙoƙi da yawa, ya zama shi maraya ne, shi miskini ne, kaga ya haɗa a bashi sau biyu kenan, a bashi na maraici, a bashi na miskini. Tayewa kuma ya zama maraya ne, miskini ne, kuma matafiyi ne, kaga sai a haɗa haƙƙi uku, a bashi na maraici, a bashi na miskini, a bashi na Ibn Sabil. Tayewa kuma ɗan uwanka ne, marayan na jikinka ne, kaga sai ya haɗa haƙƙi huɗu, a bashi na kusanci, a bashi na zulƙurba, a bashi na yatama, a bashi na masakin, a bashi na Ibn Sabil. Kaga yana da haƙoƙi guda nawa kenan? Ya samu haƙoƙi guda huɗu. Sannan na biyar, umumu ilmin la, ilmin Allah ba shi da iyaka. A haɗa bi kulli shay'in ilma, Wa ahsa kulla shay'in adada wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ilimin Allah ta'ala ya tattare abubuwa kusan guda 11. Ilmun lahi ta'ala gairu masbuqin bi jahalin wala malhuq bi nisyan. Ilimin Allah ta'ala jahilci bai gabace shi ba, mantuwa ba za ta riske shi ba. Na uku, ilimin Allah ta'ala ba shi da iyaka. Sannan na huɗu, ilimin Allah ta'ala abin da ya wuce. Ilimin Allah ya haɗa duk abin da zai zo. Ilimin Allah ya haɗa da duk abin da ake ciki. Sannan ilimin Allah ta'ala ya haɗa da mumkin, abin da zai yiwu. Ya haɗa da mustahil, abin da ba zai yi ba. Kuma ya haɗa da wajib, abin da zai yi ta hanyar samuwa. Duka waɗannan yana cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ilimu bi zawahir wal bawatin. Ilimin Allah ya san abin da ya ɓuya, ya san abin da yake fili. Ya alamu ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakun qabla an yakun. Abinda wato ya zama ya faru da mai faruwa da wanda zai faru da wanda ma ba zai faru ba, ilimin Allah ya haɗa babu da akwai. Wannan duk yana cikin ilimin Allah ta'ala. Shine umumin ilmin Allah ta'ala da ya ce wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Sannan na shida, anna kulla fi'il khairin sawa'un kana infaqan maliyan aw amalan badaniyan aw ta'lima ilmin aw jihadan fi sabilillah aw ghayra zalika fa inna Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamuhu wa sayujazi alayhi. Kuma ku sani cewa duk wani abu da mutum ya aikata na alheri, ciyar da dukiya ne, wani aiki ne na gangar jiki, ko ilimi ka koyar, ko wani jihadi kai a tafarkin Allah da makamantan irin waɗannan ayyuka, to ka sani Allah ta'ala yana sane da wannan aikin naka kuma zai yi sakayya a kai. Da ya ce li'anna min khairin nakira fi siyaqi shart, nakira fi siyaqi shart ta ummu, wan nakiratu fi siyaqin nahyi tutil umuma aw siyaqin nafayi kaza kaman ma tufidani ma'a kullal umumi ya ukhayya fasma. Na takwas, annahu yanbaghi lil insani, ya zama wajibi ko ya kamata ga mutum Allah ya haƙira minal ma'arufi shay'an, kakkare na aikin alheri. La tahqiranna minal ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin. Kakkare na aikin arziki ko aikin kirki ko mai kankantarsa, don baka san da me Allah zai shigar da kai wato aljanna ba. Da ya ce wa ma taf'alu min khairin, isa annabi alaihi salatu wasallam ya ce ittaqun nar walau bi shiqqi tamra. To shine Allah ta'ala a wannan aya ya ce kutiba alaikumul qitalu, an rubuta muku, an wajabta muku alqitalu, yin yaki. Wa huwa kurhun lakum, amma shi yaƙi ba abu ne mai daɗi ba, yana da wahala a gare ku, yana da tsanani a gare ku, makaru abin ƙi ne a ce a fita yaƙi don ana asarar rayuka, ana jin rauni, ana jin ciwo. Shi yasa ba kowa yake son yaƙi ba. Yaƙi dama ba a neman sa sai ya zama dole. La tatamannaw liqa al adu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada ku yi fata, kada ku yi marmari, kada ku yi gurin haɗuwa da maƙiya, domin wani maƙiyin yadda kake tsammaninsa sai ya zo maka ta inda baka zato. Zaka kakkace Allah ya kawo maƙiya, ko Allah ya kawo yaƙi, ko ya kawo rigima, ko tashin hankali, ko musifa. Duka waɗannan neman tsari ake da su. Amma sun zo sai a yi haƙuri, tunda ba kai ka kawo su ba. Wa asa an takrahu shay'an, Allah ce mai yiwa ku ƙi wani abu, wa huwa khairul lakum, kuma alheri ne a gare ku. Da yawa muna ƙin abubuwa amma kuma alheri ne a gare mu. Wa asa an tuhibbu shay'an, mai yiwa kuma ku so wani abu, wa huwa sharrun lakum, wannan abin da kuke so din kuma ya zama sharri ne a gare ku. Saboda me? Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Domin Allah ta'ala shine ya sani, Ku ba ku sani ba. Wanda yasa ɗan adam kenan da yawa sai ya yi abin da yake zaton alheri ne ya zame masa sharri, ko ya yi abin da yake zaton sharri ne sai ya zame masa alheri. Wannan aya Allah ta'ala ya amfani da kalman kutiba, wanda dama wannan sura haka ta fara: kutiba alaikumus siyamu, kutiba alaikumul qisasu, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut. Haka aka fara, kutiba kutiba. Alkatbu bi ma'anar fard, abin da ya zama wajibi shine ma'anan kutiba, an wajabta, an ɗora muku, an mai da shi doka a kanku, shine ma'anan kutiba alaikumus siyamu, kama a can cikin wato suratul baqara din, da kuma inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kalman kitab, kataballahu la aghlibanna, kataballahu wa katabna alaihim fiha. Kaga wannan yana nufin ya zama wajibi kenan. Daga cikin alfaz na wajabci akwai kalman katbu bi ma'anar fardu, ya zama wajibi. Alwajib as-saqit wal lazim, abinda ya hau kanka ya zame maka dole kai, shine istilahan ma amara bihi shari'u ala wajhil ilzam, abinda shari'a ta yi umarni a yi shi dole. Wa yusamma faridatan, faradan wa faridatan wa hatman wa laziman wa katman. Ana kiransa faridatan, farilla, ko faradan ko faridatan ko hatman ko laziman, abinda ya zama wajibi a kanka. Wal wajibu yuthabu fa'iluhu imtithalan wa yastahiqqu al-iqaba tarikuhu. Shi wajibi, in an ce wannan abu wajibi ne a kanka, to shine abin da in kayi ka sauke nauyin da ke kanka. Amma ba za ka karɓi wajibi a kanka ba sai an samu sharaɗi guda uku: al'imanu wal ikhlasu wal mutaba'a. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wannan aya ta zo da sharaɗin karɓa aiki guda uku. Man arada al-akhirata shine ikhlasi, wa sa'a laha sa'yaha shine mutaba'a, wa huwa mu'minun shine imani. To amsa, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Waka ce wa man arada al-akhirata plus wa sa'a laha sa'yaha plus wa huwa mu'minun, natija fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Ma'ana ba za a karɓi aikinka ba sai da sharaɗi uku. Man arada al-akhirata, wanda yake nufin lahira kawai da aikinsa, me kenan? Ikhlasi. Wa sa'a laha sa'yaha, kuma yayi aiki akan sunna, wa huwa mu'minun, kuma yana da imani. Sai Allah ce fa ulaika, wanda suka cika sharaɗin nan uku, kana sa'yuhum mashkura, su ne aikinsu ake yabo kuma ake karɓa. So ba za a karɓa aikinka ba sai da ikhlasi da mutaba'a da kuma imani. To saboda haka abinda Allah ya wajabta maka sai ka yi shi da waɗannan ƙa'idodin, sannan wato zai zama karɓaɓɓe a wajen Allah. Alƙitalu, shi kalman kutiba alaikum alƙitalu, ƙitalu aw alƙitalu a'da'illah, ana nufin yaƙi da kafirai. Man qatala litakuna kalimatullah hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda ya yaƙi don kalmar Allah ta ɗaukaka, ba don ƙabilanci ba, ba don son rai ba, ba don son zuciya ba, ba don tamore ba, ba don ɗan bindiga daɗi ba, ba don ɗan fashi da fashin daji ko ɗan fashi da makami ko ɗan ta'addanci ba, a'a, litakuna kalimatullah la ilaha illallah hiya al-ulya, to fa huwa fi sabilillah. Da haka man qatala riya'an, wanda ya yaƙi don ya nuna matsayinsa, ko asabiya, ya yaƙi saboda ƙabilanci ko saboda siyasarsa ko jam'iyyarsa, ya ɗau makami ya kashe ɗan uwansa akan zaɓe ko akan siyasa ko akan ra'ayi, wannan ƙatilan ne da makatulan. In mutum ya ɗauko makami, shi ma ya ɗauko makami, za su yaƙi juna, to wanda aka kashe da wanda ya kashe duk finnari. Sai aka ce ya Rasulallah, shi me ya laifin wanda aka kashe? Ya ce shi ma in ya ɗauko makami, shi ma ya so ya kashe ɗan uwansa, rashin sa'a ya shi aka fara kashe shi, shi ma ya yi niyyar ya kisa. So in ka ɗauko makami, wani ya ɗauko makami, amma in kai baka ɗauko ba wani ya afka maka, to shi wanda ya kashe kan shine finnari, kai baka finnari. Amma ka ɗauko ya ɗauko, kuka yi gaba da gaba kuna sare-sare sai ya kashe ka, to ƙatilan wa maƙatulan kenan.
Alqatil wal maqtul fi nar. Saboda haka ba wannan ake nufi ba, ana nufin qitalu a nan qitalu a ada'illahi al-kuffar, shine qital masdar ne na qatala kenan. Wa huwa kurhun lakum, al-kurhu ko karhu, kurhu bidam ko karhu. Shi kurhu yana nufin mashakka, abu mai wahala. Shi kuma karhu abin da aka tilasta ka sai kai, shi ne karhu. Shi kuma kurhu abin da kai ka sa kanka kai amma kuma yana da wahala yi, sai ka daure zaka iya sa, shine kurhu. Karhu kuma abin da aka tilasta ta kai. Wasu suka ce a da karhu da kurhu duk ma'anarsu ɗaya ne, yana nufin abin da yake da mashakka, yake da wahala, amma kuma aka sa ka tashi kai. Kutiba alaikum alqitalu qatilul ladina yalunakum minal kuffar. Da haka kenan a nan ya masdar ne da ma'anan maf'ul, ay makaruh. Kurhu bi ma'ana makaruh, ya zama abin ki, shine makaruhun lakum. Shine masdar yakan zo da ma'anan ismu maf'ul ko zo da ma'anan ismu fa'il. Wa huwa kurhun lakum, shi wato wannan abin kyama ne ko abin ƙi ne wato a gurin wato a gurin. Kenan ashe kin ba ana nufin kin a wajabta maka ba, a'a, rashin jin daɗin yin. Idan mutum ya ce yana kin abin da Allah wajabta masa, kuma ai ya zama yana rigima kenan da dokar Allah. Da haka kurhun lakum ba kuna kin abu ba, a'a, baya muku daɗi, ba shi da daɗi, yin abun ba shi da daɗi. Ba ana nufin kun ki wato Allah ya dora muku wannan aikin ba. Wa huwa kurhun lakum. Allah ta'ala ce wa asa guda huɗu a larabci, takan zo lil raja'i, ai fata, takan zo lil ish. Da haka nan ta zo lil tawakkul. Amma suka hana shi wasa da sakarci, ya tashi ya ilimi, suka hana shi lalaci
Da zaman kashe wando, suka tilasta shi ya ilimi ya koyi sana'a. Wannan shi ake magata. Amma da aka bar shi, aka shagwaba shi, aka lalata tarbiyarsa, aka ƙyale shi abin da ya ga dama, to in ya girma sai ya zama mutumin banza. Kaga ashe kenan za a maka abu kamar yadda ake tilasta mutum ya sha magani. Magani ba daɗi gare shi ba, amma kuma ƙarshe abin da yake haifarwa shine za a samu lafiya da izinin Allah. Hakanan za ka ga an kama mutum ya yi laifi, a yanke masa hukunci, a ji a ɗaure shi, ba don komai ba saboda a rage fitina da tashin hankali wato a cikin jama'a. Shi yasa Allah ya ce wato wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ta'ala shine ya sani, ku ainihin wato ba ku sani ba. Qital ko jihad yana cikin guraren da makiya addinin musulunci suke kaiwa musulunci farmaki ta wannan hanyar, su ce musulunci ya zo da yaƙi, ko ya zo da kisa, ko ya zo da faɗa, ko ya zo da zubar da jini, ko ya zo da tashin hankali, ko ya zo da rigima. Asqalani a cikin Fathul Bari, cikin Kitabul Gazawat, ya kawo adadin yaƙuƙuwa da manzon Allah alaihi salatu wassalamu yayi, cewa in an haɗa, ka duba cikin Kitabul Gazawat, ka duba fassararsa ko kuma sharhinsa a cikin Fathul Bari, ta yawa zai maka yawa, sai ka duba sharhin hadisin farko da kuma hadisin ƙarshe. Ya kawo maganganu waɗannan yaƙuƙuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zama cewa wato gaba ɗayansu Guda 27 wanda ya je da kansa, wanda kuma ya tura guda 70 ne, gaba ɗaya dai 100. A waɗannan guda 100n waɗanda aka yi yaƙi, manzo Allah ya je kuma an yi yaƙi, gabaki ɗayansu ba su da yawa, wato guda tara ne. Akwai Badar al-Kubra, akwai Uhud, akwai Khandaq, akwai Banu Quraiza, akwai Mustaliku, akwai Khaybaru, akwai Fatahu Makka, akwai Hunain, akwai Ta'if. Sai na ƙarshe wanda ba a yi yaƙin ba shine yaƙin Tabuka. Waɗannan su ne yaƙuƙuwan da Annabi alaihi salatu wasalam ya halatta kuma aka yi yaƙi. Amma waɗanda ya je da kansa guda 27, waɗanda ya tura wakilai kuma guda 70 ne. Bincike bayan da kafirai suka fara maganganu akan musulunci cewa addini ne na rashin tausayi ko na zubar da jini ko na kaza, sai masana suka yi nazari, suka yi bincike, suka duba wai ga baki ɗaya ma ya kukuwa nawa aka yi a musulunci ne suke cewa an zubar da jini ko an yi yaƙe-yaƙe. Ga dai adadin yaƙin a shekara 10 ga baki ɗaya guda 100 ne, da waɗanda aka yaƙi a cikinsu kuma kaɗan ne daga ciki. Adadin duka duka da ɓangaren musulmin da waɗanda ba musulmi ba, bayan an tantance ga baki ɗaya mutum 1,018 suka yi shahada, suka rasu, da ɓangaren musulmi da ɓangaren wanda ba musulmi ba, gabaki ɗaya 1,018. Musulmi gabaki ɗaya waɗanda suka yi shahada a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su 236. Da Uhud da Badar duka ka haɗa su 236 musulman da suka yi shahada. Inda suka fi ko'ina yawa dama guri biyu ne, da Uhud da kuma masu wa'azin nan mutum 70 da annabi ya tura aka yi musu kwantan bauna, aka kashe mutum 70 lokaci guda. Sai kuma a Hudu da aka kashe mutum 71. To Quraiza da aka yanke musu hukuncin kisa gaba ɗaya 600 ne da 25. 625. In ka haɗa gaba ɗaya za ka ga gaba ɗaya in ka haɗa da wanda aka yi saɓani da wanda aka shiga gaba ki ɗaya da ma adadi mai yawa da aka faɗa bai dai wuce 1,500 ba. Kuma a yaƙuƙuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a kashe mace ko ɗaya ba, ko ɗaya ba a kashe mace ba. An dai gaggawa wata mace, a nan ne ake saɓani. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gawa mace ce bai kamata a kashe mace ba. Wanda yasa fuqaha suka fitar da istinbadi ƙarƙashin wani hadisi cewa ba a kashe mace a filin yaƙi. In ku an kashe mace sai an ga mace sai an ganta ita ba da bindiga tana kashe mutane. Amma ka kawai ba za a kashe mace ba sai an ga cewa ita ma ta ɗauko abin kisa tana yin kisa, to kaga ta zama soja, yanzu ba mace bace, yanzu mayaƙiya ce. Sannan ba a kashe tsoho. A tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu inda aka kashe wani tsoho sai wani Duraid. Shi wanda yasa aka kashe shi, shi dabaran yaƙi yake koya ma kafirai a lokacin yaƙin Ta'if. Wannan yasa shi ma aka sa shi cikin mayaƙa aka kashe shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kashe kowa ba da hannunsa, kwata kwata bai taɓa kashe ko mutum ɗaya ba. Sai mutum ɗaya, shi ma hadisin ana saɓani akan ingancinsa, shine Ubayy bin Khalaf. In wannan hadisin ya tabbata, to wannan shine mutum ɗaya rak da aka samu a tarihi. Shi ma kuma yadda kissar ta zo, ca yayi, kai Muhammadu, na maka alkawari ni zan kashe ka. Sai annabi ya ce ni zai kashe ka insha Allah. Da aka je ta kiwata dokinsa, ya ta kiwata raƙuminsa, da aka fito yaƙin Uhud, kowa ya tare sai ya ce kai ba don kai na zo ba, ni Muhammadu nake so, da shi zan yi yaƙi. Sahabbai suka tare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karyo wata bishiya. Kun san jarumi. Shi ya taho da takobinsa. Annabi alaihi salatu wasallam sai kansa da wannan reshen bishiya, shine ya caka masa shi a nan a kafaɗa. Shikenan kawai sai aka ga ya faɗi. Aka duba aka ga ɗan yakushi ne ɗan ƙirt haka, kuma gashi yana talayi. Sai kafirai suka ce to ai kai wannan ɗan ƙarzakka aka yi kawai kaɗan, wani ɗan yakushi ne haka ba wani ce kai wannan bala'in da nake ji a cikin wannan yakushin da za a raba mutanen duniya shi gaba ki ɗaya sun shiga bala'i. Da haka wannan Ubayy bin Khalaf shi kadai ne tak a tarihi wanda aka samu, shi ma ga dalili wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ce ya abin nan da hannunsa, shine wato ƙwaya ɗaya.
A cikin littafin Akhlaqiyatul Hurub fi Siratin Nabawiyya na Dr. Humaid Sagir ya kawo waɗannan ihsa'iyat din. Sannan muka duba ta ɓangaren wato dalilin da yake sa ake yin yaƙi a musulunci. Na farko dai akwai yaƙi da kafirci, akwai yaƙi da munafunci, akwai yaƙi da mulhidai. In an ce yaƙi ba ana nufin dole sai an ɗau makami, akwai yaƙi na cacar baki, akwai yaƙi na hujja, akwai yaƙi na dalili da kashe-kashensa. Malam Ibnu Qayyim a cikin littafinsa mai suna Zadul Ma'ad fi Hadai Khairul Ibad ya kawo, ya ce a musulunci jihadi kashi huɗu ne ko biyar. Na farko, jihadun nafs, ka fara yaƙar kanka tukunna, ka yaƙi kanka akan abubuwa guda huɗu, ka tilasta ma kanka ta yi abu huɗu, to ka yi wa kanka jihadi. Ka tilasta ma kanka kai ilimi, shine jihadi na farko. Ka tilasta ma kanka lalle ka je makaranta kai ilimi. Na biyu, ka tilasta ma kanka lalle ilimin nan da ka koyo kai aiki da shi. Na uku, ka tilasta ma kanka cewa ilimin nan da ka koya kake aiki da shi, kai ma ka sanar da wani, ka kira wani zuwa gare shi. Shi yasa mafi karanci ballighu anni walau aya, ballighu takalif, anni tashrif, walau aya taisir. Ga takalif, ga me taklif, tashrif, taisir. Takalif, annabi ya dora maka ne ya ce ballighu, wannan me takalif, an dora maka aiki. Anni, ni nawa zaka isar. Tashrif, wannan abin ɗaukaka ne, ma'ana ka isar da ni saƙona. Wanda yake isar da saƙon annaba ya samu ɗaukaka. Taisir kuma ko ɗan kaɗan ne. Kaga an samu takalif, an samu tashrif, an samu taisir, duk a cikin wannan ballighu anni walau aya. So da haka ka isar da saƙon da ka koya. Sannan na huɗu, asabaru, ka tilasta ranka kai haƙuri a bisa duk abin da zai same ka saboda Allah. Wannan shine jihadin nafs. Jihadin nafs guda nawa ne? Guda huɗu ne. Na farko, ka tilasta ma kanka kai ilimi. Na biyu, ka tilasta maka kai aiki da ilimin. Na uku, ka tilasta ma kanka kai da'awa, kai wa'azi da wannan ilimin da Allah ya baka. Na huɗu, ka tilasta ma kanka yin haƙuri a bisa abin da zai same ka. Wannan shine jihadun nafs, shine na ɗaya. Na biyu, jihadun shaitan, yaƙi da shaitan, babban jihadi kenan, yaƙi da shaitan. Shi kuma yaƙi da shaitan kala biyu ne: dafa'u shahawat da dafa'u shubuhat. Hanya biyu ce. Ka tunkuɗe abin da shaitan yake sa maka na sha'awance sha'awance, domin sha'awa sha'awa sha'awa, in ka biye ma sha'awance sha'awance to sai ka halaka. Da haka ka takaita sha'awarka a iya abin da Allah ya halatta maka. Sannan shubuhat, zai turo maka shubaha, shubaha wasu wasi ne, wasu abubuwa ne da za su ɗauke hankalinka daga addini, su hana ka sallah, su hana ka azumi, su hana ka bin Allah, ka dinga wasa da addinin Allah. Duk waɗannan abubuwa shaidan ko ya tsorata ka da yawa, ko ya sa maka kwaɗayi da yawa, duk dai abubuwan da yake danno mutum na shubuhohi, ka yi ƙoƙarin tunkuɗa wannan. Shine jihadu shaitan ko jihadu shaitan. Sannan na uku, jihadul munafiki. Shi munafiki da yake yaƙi ya fito ƙarara ya nuna ina yake, shi ɗan kan katanga ne, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. To munafiki yana da wahala don ba a gane shi sosai. Da haka shi ana masa jihadi ne, wa jahidul kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Ai musu maganganu da za su tsorata su, a gaya musu Allah, a firgita su, a razana su, a musu wa'azi, a nuna musu hatsarin munafunci da makoman munafiki. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wa idza qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Da aka gaya musu hatsarin munafunci da illarsa, a musu wa'azi, a karantar da ilmantar da su, a firgita su. Sai kuma jihadul kuffar. Shi kuma jihadul kuffar yakan zama da abubuwa kamar haka. Na farko, bil qalb, ka ƙi kafircin da suke yi. Sannan wal lisan, kai wa'azi akan munin kafirci. Wal mal, ka ba da dukiyarka a buga littattafai, a gina masallatai, a gina makarantu, a ɗauki nauyin masu Wa'azi, a sai motoci, a sai kayan aiki na wa'azi, a gina asibitoci na jan hankalin mutane zuwa ga musulunci, a raba dukiya, a ayyukan alheri da za su kwaɗaitar da mutane shigowa addinin musulunci da dukiya, aljihadul mali, a yi amfani da dukiya. Sannan biliyat, in ta kama a yi amfani da hannu domin kare musulunci, wannan kuma akwai matakansa da sharuɗansa, shi ma za a yi. Sai kuma jihadu ashabul ma'asi, sauran musulmi da suke aikata laifi, su kuma ya za a yi da su? Wannan shine hadisin marra aminkum munkaran. Kaga mutum yana aikata munkari, to damar ka ɗayan uku ce: ko kana da dama ta mulki da iko, shine sai ka yi biliyat kamar hukuma. Bisa za ka ga malamai sai su shekara 10 suna wa'azi, don Allah a daina kaza ba kyau, a daina kaza ba kyau, mutane wasu su yi, wasu su ƙi. Saboda abin da ke hana mutane laifi, quwwatul iman da quwwatul sultan. Quwwatul iman, in kana da ƙarfin imani, wannan imanin naka sai ya hana ka aikata laifi ko a fili ko a ɓoye. In kana da raunin imani kuma, to a nan doka take aiki. Ita doka sai ta hana duk abin da ya bayyana a fili, doka sai ta hana. Bisa za ka ga in gwamnati ta ce a daina kaza, ga mutane sun daina, to da sun san mutum ya za a kama shi, in an kama shi za a kai shi kotu, in an same shi da laifi za a hukunta shi. Shine inna Allah ya za'u bis sultan ma la yaza'u bil qur'an. Sai kai ta wa'azi, a daina kaza, a daina kaza, ba a daina ba. Amma da an samu wani mai ƙarfin mulki ya fito ya ce kai jama'a a daina, ba aya ba hadisi, sai ga an daina. Amma kai sai ka ja aya, kai sharhi, kai li'irabi, kai komai, mutane su sigiri da kai su ce Allah ya shirye mu. Amma da an kafa doka an ce wanda ya fito a kama shi, sai ga kowa ya zauna a gida. Amma da malamai za su yi ta wa'azi, gobe ka fito sai a ce ku za ku ci da mu, an ki sai an fito din. Saboda nan aya ce take aiki, can kuwa doka ce. Ita doka kana ganin abin ya aikace, shi kuwa nan a lahira za a yi ma wannan, ko a duniya ba a fara maka tun yanzu. Saboda haka shine a marra aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Biyadihi shine mulki, shine iko. Ji yan Nijar suka ce iko. Yawa baka iko a ce hana. Fa in lam yastadi fa bi lisanihi. In ba za ka iya ba, to fa bi lisanihi, ya amfani da harshensa, shine sai ya wa'azi, ai ta hudubobi, ai ta faɗakarwa, ya jama'a kaza ba kyau, alhaki ne, in an yi akwai laifi kaza, a duniya za a haɗu da kaza, a lahira za a haɗu da kaza, a daina jama'a, a daina, a bari, wasu su bari, wasu su ki bari. Shine sai kuma fa in lam yastadi, in baka da ilimi isasshe da zaka iya mutane wa'azi ka gamsar da su, to fa bi qalbihi, sai ka ƙi abun a zuciyarka, ka ƙaurace ma abin da ake kuma ka ƙi shi a zuciyarka. Wa zalika adhaful iman. Wannan shine mafi raunin imani. Zaka kun ga ashe kenan in muka duba za mu ga addinin musulunci addini ne ba na kashe-kashe ba, ba na zubar da jini ba. Addini ne na son zaman lafiya da alkhairi, amma baya ɗaukar reni, baya ɗaukar wulakanci. Bisa kun ɗauka za ku ga nau'in jihadi a musulunci guda biyu ne. Akwai jihadul difa, akwai jihadul talab. Jihadul difa, jihadin tsara kai da kare kai. Wannan hawa biyu ne, akwai na gama gari, akwai kuma na mutum shi kaɗai. Wani ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ya Rasulallah, mutum ne ya zo yake son ya ƙwace mun kuɗi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kakka ba shi kuɗinka. Ya ce in ya matsa min, ya ce ka nemi taimakon wani ya taimaka maka. Sai ya ce in ba kowa a gurin, sai ya ce ka haɗa shi da hukuma. Ya ce in ba hukuma fa, ya ce kai masa magiya da Allah ya ƙyale ka. In ya ƙi fa, ya ce to ka kare kanka. Ya ce in ya kashe ni fa, ya ce ka yi shahada. In shi na kashe fa, ya ce ka kashe banza. Mutum da ya zo man kutila duna mali, mutum ya zo yake son ya ƙwace maka dukiya, to kaka ba shi dukiya, ka iyayenka, ka ce da Allah ya haƙuri, ba taka bace ta wace. Ya ce sai na kwata, ka ce da Allah jama'a ku taimaka min zai ƙwace min kuɗi. Ko ya ce ba ruwansa. Ai hukuma ku shigo, hukuma ta ce ba ruwanta, sai ka ce to ni kuma da ruwana. Sai ka nannaɗe hannun riga a buga. In ya kashe ka kayi shahada, in ka kashe shi ka kashe banza. Haka manzo Allah ya ce. Wannan shi ake kira daf'u sa'il. A wani hadisin ya ce mutum ne yana son dukiya ta, ya Rasulallah, ya zan yi? Ya ce kakka bashi dukiyarka. In ya ce sai na bashi, ya ce kakka bashi. In ya yaƙe ka, ya ce kai ma ka yaƙe shi. In ya kashe ni ka yi shahada, in na kashe shi, ya ce ka kashe banza. Da dukiyarka ce. Haka da man kutina duna ahlihi, mutum da ya zo zai ci mutuncin matarka, Ko mahaifiyarka ko ‘yarka ko ‘yar uwarka zai mata fyaɗe ko zai wulaƙanta ta, kai nuna fushi da zuciya, ka fito a yi ta ta ƙare. In an kashe ka a wajen kare haƙƙin matarka ko babarka ko ‘yar uwarka ko ‘yarka, in an kashe ka kayi shahada. In kai ka kashe kuma ka kashe banza a shari'ar musulunci. Haka nan man kutula duna irdihi, mutum ne ya zo yake cima mutunci, yake wulaƙanta ka, kaga abin yayi yawa, kaga gaɗe shi yaƙi, to a yi ta ta ƙare. Wannan yana cikin difa da mutum zai wa kansa. Ka tsara addininka, ka tsara mutuncinka, ka tsara dukiyarka, ka tsara iyalanka, ka tsare kanka. Wannan shine addifa, wato tsara kai, kare kai. Duk duniya kuma an yarda da dokar kare kai. Shi yasa a wasu lokutan ma gwamnati zaka ga ta ba mutum dama ya mallaki bindiga ta hanyar lasisi da za a bashi ya aje a gida saboda wanda ya shigo masa gida ya kare kansa. A duk dokokin duniya akwai wannan kare kai, ba kai hari ba, kare kai. In an kawo maka hari ka kare kanka. Sannan akwai kare al'umma ga baki ɗaya kuma, wannan shi ma na cikin aljihadud difa'i. Kamar gari, shi sa ake yin hukumar 'yan sanda, jami'an tsaro sun kai nawa ne? Ba san adadin su? Suna da yawa, ai na san suna da yawa. Ba wanda ya taɓa yin jami'an tsaro a nan. Masu ɗamara ɗamara suna da yawa. Duk waɗannan kuma masu aiki ƙarƙashin gwamnatin tarayya aikinsu duk su ba da tsaro ne. Wasu su ba ƙasa gaba ɗaya tsaro, wasu ba jihohi tsaro, wasu ba ɗaiɗaiku tsaro, wasu ba kowanne dai a dai tsare a zauna lafiya ne, da dukiya da rayuka su zauna lafiya. To wannan tsaron da gwamnati ke ta zuba kuɗi a ban mutane su zauna lafiya a kasuwancinsu da sana'arsu da harkokinsu da zirga-zirgarsu. Kana tafiya kan titi ka ga shinge na sojoji suna, ka tsaya ka ba su haɗin kai. Assalamu alaikum, sannun ku, ummu salama, ya aiki, to Allah ya taimaka. Amma mutum ka zo shu ka wuce, dole ka fusata shi. Shi fa yana aikin nan ne dan kai. Kai ya fita daji, kai kana cikin gida da iyalanka, shi yana daji yana tsaronka, kuma ka zo za ka wuce ka wulaƙanta shi. Sai ka tsaya ka ci a sannun ku da aiki, Allah ya taimaka, haka muke so, masha Allah. Sai su ƙara samun me? Su ƙara samun ƙarfin gwiwa. Duk sanda jami'in tsaro ya tsaye da kai, tsaya ku gaisa. In wani bincike yake so yayi, ba shi dama yayi. Ka gama binciken ka, to sai an jima, to Allah ya taimaka, haka muke so, ku tsaya a kula da aiki. Sai ya ji ƙarfin gwiwa. Wannan yana cikin wanda yake yin aiki don tsaronka, shi ma na cikin difa'i, tsare mutane. Sannan akwai kuma a ɗalabi. Wannan ɗalabi dole wannan sai da gwamnatin musulunci. Shi ɗalabi shine ba wai a tsare iyakar ƙasa ba, ba wai a tsare 'yan ƙasa kaɗai da dukiyarsu da rayukansu ba da addininsu ba, a'a, a faɗaɗa musulunci ya shiga ƙasashen da bai shiga ba. A ɗauki nauyi a zuba kuɗi a tafi Turai. Mutanen da yawa da suke ta zagin annabi suke ƙona Ƙur'ani ba su san annabin da suke zagi ba, ba su san Ƙur'anin da suke ƙonawa ba, saboda ba samu cikakken bayani. Duk wanda ya samu cikakken bayani akan Alƙur'ani ba zai ƙona shi ba. Wanda ya san cikakken bayani akan manzo Allah ba zai zage shi ba. Dan manzo Allah bai yi abin da za a zage shi ba. Qur'ani bai yi abin da za a ƙona shi ba. Amma saboda ba su san musulunci ba ya musu nisa. Mu din da aka ɗora ma nauyi mu je mu sanar da su musulunci, to mu kanmu nan a cikin gida muna rigima da musulunci, to ina muka samu damar da za mu tsallaka mu je mu yi wa wani talla? To da haka wannan aikinmu ne mu je mu yaɗa musulunci a inda bai je ba, mu bayyana wa mutane shi da kyansa da abin da ya kunsa na alkhairi da zaman lafiya da son juna da tausayi da rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba aiko manzo Allah ba sai dan ya zama rahama. Allah mai rahama ne, manzon Allah annabin rahama ne, saƙon da ya zo da shi rahama ne zuwa ga al'umma domin a yi mata rahama. Isar da wannan saƙon ko ina a cikin duniya. Wanda yana cikin manufofi na addinin musulunci a wajen difa'u talab, jihadu talab da kuma jihad na difa da kuma na talab. Sannan daga cikin manufofin wannan akwai hana fashi da makami da 'yan fashin daji. Manzon Allah alaihi salatu wassalam daga cikin manyan ayyukan da ya shine buɗe hanyoyi da samar da aminci akan hanyoyi. Ta yadda zai zama cewa mutum zai tashi daga ko'ina ya tafi ko'ina baya tsoron komai. Kamar yadda muke da can, mota ka za ta lalace ka fito da yadda duma ka kwanta a kai kai baccinka, ba ka jin tsoron kowa. Duk wanda ka gan shi a hanya, mutanen ƙauye duk mutanen arziki ne. In ka gaba Fulatani ya koro saniya, sai ya tsaye da saniyar, ya tatso maka madara, ya baka ka sha, kuma ya zo su taru su ɗaga ma mota ka kai fanco ka sake taya, ba mai cutar da kai. To me ya jawo yanzu muke tsoron juna?
Wannan aikin gwamnati ne, amana ne akan gwamnati ta samar da aminci akan hanyoyi. Ko ina ɗan ƙasa ya tafi baya tsoron kowa, baya tsoron komai a hanya. Buɗe hanyoyi, kawar da 'yan fashi da makami, da masu sace mutane suna kidnapping ɗinsu, da masu kashe mutane suna Allahu Akbar. Duka waɗannan aiki ne na su kansu a wayar da ƙwaƙwalwarsu don su fahimci addini ba. Ya mutum yana masallaci zaka kashe shi kuma ka ce ka yi jihadi? Bayan Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zagi musulunci, ya zagi annabi, ya yi kaza, amma aka cewa annabi a kashe shi, ya ce in na kashe shi jama'a za su ce annabi yana kashe sahabbansa, ya zan kashe shi? Annabi ya ki kashe shi, kuma ya rasu a haka. Ɗansa ya zo ya roƙi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da rigarsa a yi masa likafani, kuma ya roƙi ya masa sallah, kuma ya je makabarta. Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da rigarsa aka yi masa likafani, ya yi masa sallah, ya raka shi makabarta, ya sa shi da hannunsa a cikin kabari. Bayan an rufe shi ya ce a sake tonewa, aka tone, ya sake ɗauko shi, ya ɗebo yawun bakinsa ya shashafa masa mai albarka, ko zai samu tsira a gaban Allah. Sai da Allah ya hana shi, ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Wannan shine musulunci. Mutum ya ɗauko makami daga ɓangaren kafirai yake ba, ba daga ɓangaren musulmi ba, sai ya kawo maka sara. In ya same ka sai ka mutu, in bai same ka ba ka waiwayo sai ce la ilaha illallah. Sai ka sake juya baya sai ya sake kai maka sara. In ya same ka ya kashe kan, bai same ka ba shi in ka juyo kansa shi sai ya ce la ilaha illallah. Sai Usama dan Zaid ya ce wannan yana rena mutane hankali. Ya kai ba ɓangaren mu kake ba, a wancan ɓangaren kake, kuma sannan shi ya gano cewa ba a kashe wanda ya ce la ilaha illallah. To sai ya amfani da la ilaha illallah a matsayin garkuwa, yana kashe musulmi, in an wayoyo kansa shi kuma ya ce la ilaha illallah. To shine Usama da wani sahabi suka kai ɗauki kansa. Da suka kai ɗauki kansa sai ya dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wancan sahabin sai ya kauce ya ƙyale shi. Shi ko Usama ya ce ƙarya kake yi, ya fille shi. Sai da aka dawo gida ana ba da labari, kun san an gama yaƙi za a zo gida kuma ana labari. Sai ake faɗan cewa ai akwai wani mutum da ya fito da wata dabara, ba a ɓangaren musulmi yake ba, a ɓangaren kafirai yake, amma zai kashe musulmi, shi an zo kashe shi sai ya kalmar shahada. To shine Usama da wani sahabi suka yi kansa, shi wato wancan sahabi ya kauce, Usama ya kashe shi. Sai annabi sai aka kira Usama, ya ce Usama, ya ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulallah, ya faɗa ne don ya tsare kansa, ba ta gaskiya ba ce. Ya ce don me baka tsaga ƙirjinsa ka gani ba? Me yasa baka tsaga ƙirjinsa ka ga la ilaha illallah ta wasa ce ko ta gaske ba? Ya aka ka sani, tunda abu ne a zuci. Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, yaya za ka yi da la ilaha illallah ranar alkiyama? Usama, yaya za ka yi da la ilaha illallah ranar alkiyama? Usama, yaya za ka yi da la ilaha illallah ranar alkiyama? Usama, ya za ka yi da la ilaha illallah? Da annabi dinga sai da Usama ya ce ina ma ban musulunta ba, saboda nauyin wannan abu. Ya ce shi yana da matsayinka kafin ka kashe shi, kai kana da matsayinsa bayan ka kashe shi. Me kenan? Malamai suka ce ba fa kafirta Usama ba, yana nufin shi ma'asumud dam, jininka ya halasta saboda kai kisan kai, shi kuma jininsa yana da kariya saboda kaza, saboda an masa. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a kashe Usama, bai kuma biya diya da Usama ya ba, bai kuma sa Usama ya azumi 60 ba, bai kuma sa Usama wato ya zama an masa haddi ba, saboda ijtihadi yayi kuskure. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ya toshe ƙofa haka kawai musulmi yana sallah ka ce masa kafiri, ka ɗau makami ka kashe shi. Wannan abun yana da hatsari sosai. In kuma ka ce wai dan muna aikata laifi za ka kashe mu, duk kashe mu za ka, waye baya laifi? Muke sallah, muke cika masallaci, muke cika stadium. Duk laifin mu muke yi, kuma sa ibada ma mu muke yi. In ka ga mu a can mu ne, in ka ga mu a nan mu ne. To shine sai da ta ilmantar da mutane cewa a zo nan ka aje can. Eh, ai azumi a kuma yi tsiya. A gani. Ai sallah, ai salati, ai kaɗe kaɗe, ai raye raye, kuma a karanta Qur'ani. To haka ake, ai laifi ai daidai, ai laifi ai daidai. In ka ce laifin mu zaka bi, duk sai kai ta kashe mu. In ka ce kuma ibada mu zaka bi, zai ga mu ne dai musulmi. Sai da ai ta haƙuri a ita ilmantar da mutane, amma ba kisa ba.
Wannan yana cikin rashin fahimta addinin musulunci. Saboda haka wannan aya, wato sai gobe insha Allah za mu faɗi fa'idodi da suke ƙarƙashinta kafin mu shiga aya ta 100 da 217 da Allah rama ya karanto. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko kuskure Allah ya yafe mana. Tambayoyi. Malam, yaya niyyar sallah asham yake? A zuciya ake kawai za ka yi sallar nafila. A farko ne za a yi niyya guda ɗaya ko kuma duk bayan sallama sai an sake? Duk bayan sallama an gama wannan sallar. In aka yi sallama ai wata sabuwa za a shiga, sai ma sai a sake ƙudurar niyya a cikin zuciya. Anniyatu mahalluha alqalbu, daga zuciya ake ɗaukar niyya, ba ci ake Allahumma inni nawaitu salata asham ko salata tarawih. Malam, yaya ake ɗaukan yaron shago ko a wajen sana'a musulunci? Saboda bafana shi aka bawa wajen sana'ar mahaifina bayan rasuwarsa, sai zama baya bawa mahaifiyata kuɗin cefane, ko in na yi aikin zan iya ɓoye kuɗin in kai mata? Abin da ya kamata in za a ɗau mutum aiki a zauna a tattauna nawa ne haƙƙinsa shi a ciki, a yi a rubuce da shaidu. Na ɗauke ka aiki ko kuma na saka maka kuɗi a cikin shagon nan, kai kuma za ka juya su, in sun kai kaza kana da kaza, ni ina da kaza. Misali na saka maka miliyan 1 a shago, bayan shekara 2 za a yi lissafi, idan sun kai miliyan 2 kaga an samu riban miliyan 1. To wannan miliyan 1 ni da na saka kuɗin ina da kaza, kai da ka juya kana da kaza. Haka ake kai waye, a yi shaidu a rubuta a sa hannu. Amma in ba haka ba, in ba a yi komai da yarjejeniya a rubuce da tsari ba, a ƙarshe dole sai wani ya cuci wani. Malam, an ba mu hannun wucewa, sai wani ya fito daga hannun da aka tsayar, ya zo ya buga mini, sai na ce ban yarda ba, sai dai ya gyara min abin hawa na. Sai ake cewa ai ban yarda da kaddara ba, ba ni da imani. Ko haka kaddaran yake? Ba haka kaddara, ni ma ko ni haka sai ya biya ni. To na fahimci mutane wata rana in ba koya musu hankali ake ba, da gangan kawai mutum an baka hannu, shi an tsaye da shi, kai an baka ka wuce, kai ka yi haƙuri ka tsaya, shi sai ya ƙi haƙuri ya tsaya zo ya buga maka, kuma sai ce da Allah malam ai haƙuri, ina magana haƙuri take a nan. Ganganci kai sai ka gyara min motata. In ana wa mutane irin wannan gobe ba za su dinga karya doka ba. To da duk wanda ya maka ganganci kana da hanya guda biyu, ko ka ce ya gyara ma. Na'am. Ko in ka fahimci ba ganganci a ciki akwai dan wani abin nan, ya yi ta ba da haƙuri, ya yi ta magiya, kuma mutane sun ta sa baki, to sai ka yafe masa. Amma dai an fi son ya gyara maka ɗin a nan. Mutum ya kuskure sai ka yafe masa, amma ganganci, tuƙin ganganci, abin da zai hana mutane tuƙin ganganci shine a dinga hukunta su da doka. Idan ana hukunta su da doka za su daina. Kuma na fahimci ƙasashe da yawa da na je na Afirka nan, wallahi za ka tarar da mutum a danja ta tsaye da shi babu kowa amma sai ya tsaya. Ba kowa amma sai ya tsaya, ba ma ɗan sanda a gurin amma sai ya tsaya sai an bashi. Na can a Najeriya ne tuni mun wuce. Tun wai mu kamar jira Allah Allah muke a sa doka mu karya ta. Sheikh Ibn Baz ya ce dokar murur, wato dokar traffic, ya ce doka ce da bata saba wa musulunci ba, domin dalilin kafa ta don a tsare dukiya ne da rayuka. Tsare dukiya da rayuka kuma yana cikin makasidin shari'a guda biyar: tsare addini, tsare dukiya, tsare rayuka, tsare mutunci da kuma tsare hankali. Yace to an yi karo za ga ɗayan biyu ne ke faruwa, ko ya asarar dukiya ko ya asarar rai, ko a jiwa mutane rauni. Ashe kaga bin wannan dokar yana cikin makasudi na shari'ar musulunci da ta ce a tsare rayuka da dukiya. Da aka ya ce duk musulmin arziki kada ya dinga karya dokar traffic. 50,000 daga Hajiya Samira Sadiq Ado, Allah biya mata bukatunta, isar da lada ga iyayenta da suka rasu. Akwai marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai masu neman Allah ya hore musu samun aiki, kuma Allah ya hore wa mahaifansu sana'a. Na yi wa mijina laifi, ya yi fushi. A taya ni da addu'a Allah ya sa zuciyarsa ya huce. Wannan addu'a ce mai kyau, kuma ki ba mu lambarsa, kuma mu ja masa ayoyi da hadisai ko zai ƙara hucewa. Sauran bukatu na jama'a, muna roƙon Allah ya biya wa kowa bukatarsa ta alheri. Allah ya tsare mu daga dukkan abin ki.
Allah ya shiga cikin lamarinmu, Allah ya kada ya bamu da kanmu ko da kiftawa ido ne. Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghithu, aslih lana sha'anana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. صل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.